Malam, akwai wani abu wanda yana ba sani ba, me yasa mawadatanmu da masu alfarman ƙasanmu ba sa ƙoƙarin haɗa aure tsakanin yanzu ana bin ƙwarya ta bi ƙwarya.
Na'am.
‘Ya'yan manya wane, babba wane, mai kuɗi wane, da shi ma wancan mai kuɗi wane. Wanda a da sai ka ga in kai kana babba, idan sai in kai babba ne a namiji mawadaci, sai ka nemo ƴar ko talaka sai ka ɗaga su ko abu. Amma yanzu ba a haka.
Wato matsalar shi ne mafi yawancin waɗanda suke da arzikin a yanzu 'ya'yan talakawa ne. Mafi yawancin wanda kaga suna arziki da gwamnoninmu da 'yan majalisunmu da sanatocinmu, tafi can shugabannin ƙasarmu da ministocinmu, idan ka irga mutum 10 to 8 a cikinsu 'ya'yan talaka ne, waɗanda mafi yawanci wasu iyayensu ma ko gidan gado ba su ba musu ba. To idan nobody ya zamo somebody, ka gane ko? To idan ba yana tarbiyya ba ya iya gane, gani yake dukiya ita ce kawai wani mutunci a duniya. Da zai tuna yadda Allah ba a san abin da Allah zai yi ba, da sai ya duba wani bai san future ɗin kowa ba, sai ya duba wannan ya haɗa mutum da amma abocin zumunci, a duba ya ga mai rauni kamar yadda ka faɗa da ana neman zuri'a mai kyau ne. Yanzu mu sulhu a duniya akwai abin da yake ba mu wahala irin sulhun auren irin waɗannan 'ya'yan manyan mutanen. Ba a zaman lafiya, saboda yarinya ba a mata faɗa, ba ta iya rabuwa da samarinta, shi kuma ba iya rabuwa da 'yan matansa, ba iya rabuwa da shaye-shayensa, ba iya rabuwa da yawansa, ba iya rabuwa da irin kalmominsa. Ba a zauna an ɗora su abinda aka nuna musu kawai a duniya mai kuɗi, kuɗi shine daraja. To da a ce yana tuna baya shi wannan mai arzikin ya tuna lokacin da yake da riga biyu sai ya wanke ɗaya, ya jira ɗaya ta bushe ya sa ɗaya, yanzu yana da rigunan da bai san adadin su ba, da sai ya tuna ya gode ma Allah ya samu ɗan talaka ya rinka haɗa su, sai a samu zuri'a waɗanda za su tada wato gida masu albarka, su ma Allah ya ɗaga su. To amma manta asali ake yi, manta asali ake yi. Su suna ganin kamar in sun ɗauko wani talaka kaza kaza, to su suna ganin sun manta inda suka fito. Amma duk waɗanda suka fito a gidajen da iyayen suke da daraja da mutunci, ƴaƴan almajirai malamai ne, ko iyayen sarakuna ne suka zama masu kuɗi, ko iyayensu ƴan kasuwa ne suka zama masu kuɗi, ko iyayensu almajirai ne suka samu Allah ya ɗaukaka ƴaƴansu, to suna tuna inda suka fito a baya. Dan ya kamata dan kana gwamna a yanzu ko kana shugaban ƙasa, ka tuna lokacin da kake yawo a ƙafa. Ka tuna yawo wanda kake yawo a ƙafa. Ina rantse maka da Allah, ina rantse maka da Allah, na san wani bawan Allah da Allah ya ɗaga darajar shi, yi mai arziki, dan abin da Allah ya ɓoye babu wanda ya isa ya tona wannan abin da Allah ya ɓoye shi. To da Allah ya tashi ɗaga shi, ya ɗaga shi, na san shi a lokacin da in yana tafiya a ƙafa, ina gaya maka sai daga nan sai ya tafi kawo a ƙasa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Saboda bai da kuɗi. Amma da ya ci zaɓe siyasa ta ɗaga shi. To in ka ga yadda yake magana fa kai zaka ɗauka yana da numfashi ne. Eh, na taɓa tuna mishi ai. Na ce ranka dai, na tuna lokacin da muka jera muka taka muka tafiya, ya ce da Allah ka daina wannan magana. Na ce a ai gwanda ranka tuna maka bayan ranka dai kada a manta inda aka fito.
Subhanallah.
To abin da yake bani tsoro da mutanen mu guda ɗaya ne, suna manta ni'imar nan daga Allah take. Kuma ba sa tunanin wai me za mu bari a baya. Yasa ga na ce kada kai ma ɗanka mugunta. Kaga Khalid bin Walid lokacin da zai rasu yana kwance yana ciwo, Umar ɗan Khaɗɗabi ya haɗa mai garatuti ɗinsa da abubuwansa, mai ake cewa abubuwan shi na aiki. Aka tura mai kuɗin yana jinyar rasuwa. Ya ce a maima da Umar ɗan Khaɗɗabi a sashi a baitul mali musulunci. Hankalin Umar ya tashi ya biyo har gida. Ya ce wai me yasa kai tun kana da lafiya kake son ka rinka min jayayya ne? Ya ce ka yi haƙuri, wannan kuɗin ya kamata in ci su ne tun ina da lafiya. To amma yanzu ba na tsammanin zan tashi. Ce to ba ga 'ya'yanka ba? Ya ce 'ya'yana so nake in ban musu tarbiyya da mutunci. Ba zan bar musu wannan abin zai zo ya sa su kama rigima a bayana ba. Ƙarshen ta wajen faɗan masu hau gaba da juna su manta da ni, ba za su yi min addu'a ba. Dukiya tana da daɗi ka ban ma iyali, musamman dukiya ta halal. Amma dukiya irin ta yanzu da ake tarawa, wallahi tallahi ƴaƴa nawa ne? Tambaya ka ji a Zariya mun yi rabon wani gado. Ƴaƴan suka ce ba za su yadda a biya ma uban bashi ba. Me yasa bai biya bashin yana da rai ba? Sun mu matsa ma mu kai suna maganin mutuncin mu ma wallahi. Ba musu kayan su nace to ina ba su shawara su tafi kotu, kotu sai ta raba musu. Tunda dama ba za su yadda mu ɗauki 1 over 10 da ake ɗauka ba ai ko?
Ana na lafiya.
A'a, to ba ana ɗauka ushira ba, wasu suna ɗauka masu suka zo rabo. Kako kotu za ta raba musu gado ne ba ta ɗauki 1 over 10 ba, sai ta ɗauki 10%. Kwarai, to 10% ɗin wannan kuɗin nasu kuwa Allah ya kiyaye. Ni ma karkaɓe nace bari mu tsire da imani Da mu tsire da mutuncin mu.
Da mutuncin.
Saboda haka ni ina jan hankalin ma'awatatanmu su rinka tuna inda suka fito baya.
Ka rinka tuna lokacin da ake tura maka mota da lokacin da kake da tsohon mashin. Yanzu kana da motocin da in ta zama ta shekara ɗaya biyu ma canza za ka yi a kawo maka mota daga Ingila ko Germany. To wata ran daga motar nan makara za ka hau.